Da fatan kuna lafiya. Sunana Muhammad Hafiz Baballe, tare nake da Murtala Faruku Sanyin na da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Yau Asabar, 9 ga watan Satumba na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Murtala da kanin labarai.
To Hafiz, adadin waɗanda suka mutu sakamakon girgizar ƙasa a Morocco ya karu zuwa sama da 1,000, yayin da adadin waɗanda suka jikkata kuma ya kai 672. An baiwa ƙungiyar tarayyar ƙasashen Afirka ta AU damar zama memba ta dindindin a ƙungiyar ƙasashe mafi ƙarfin tattalin arziki ta duniya, wato ta G20. An tarwatsa ofishin shalkwatar babbar jam'iyyar siyasar Rasha da ke birnin da Rasha ta mamaye na Polohy da ke yankin Zaporizhia na ƙasar Ukraine.
Kanin labaran duniyar kenan. Cikin shirin za a ji cewa wata girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske da ta faru a ƙasar Morocco ta yi sanadiyar kashe mutane da dama.
Muna zamne cikin otel sai muka ji ɗaki ya fara girgizawa. Cikin girgizan nan mu dai mu duka muka zabura, muka fita da gudu, muka koma can waje.
Sannan za a ji cewa kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya ta ci tarar jam'iyyun adawa uku makudan miliyoyi. To ko menene dalilin yin hakan? Sai kuma shirin A Dawo Lafiya da Baba Yakubu Makeri ya shirya kuma zai gabatar, da kuma wasu daga cikin ra'ayin da kuke aiko mana ta hanyar imel. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Ga kuma cikakkun labaran duniyar. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon girgizar ƙasa mai ƙarfin ma'aunin 6.8 da ta shafi wasu yankunan ƙasar Morocco da yammacin jiya Juma'a ya ƙaru zuwa sama da 1,000, yayin da adadin waɗanda suka jikkata kuma ya kai 672, a cewar ma'aikatar lamuran cikin gida. Girgizar ƙasar ta auku kan tsaunukan Atlas, kimanin tazarar kilomita 72 daga Marrakesh, wani sanannen wurin 'yan yawon buɗe ido. Wasu gine-gine sun ruguje a Marrakesh, lamarin da ya raba iyalai da dama da muhallansu, inda da yawa daga cikinsu suka ce za su kwana a waje saboda suna fargabar komawa cikin gidajen nasu da suka ruguje. Abdulhaq El Amrani, wani mutum mai shekaru 33 a Marrakesh, ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa, "Na ga gine-gine suna motsawa, ba mu san abin da za mu yi ba a irin wannan yanayi. Daga nan na fita waje inda na ga akwai mutane da dama a nan." Haka kuma an je girgizar ƙasar har a ƙasashen Portugal da Algeria. An baiwa ƙungiyar tarayyar ƙasashen Afirka ta AU damar zama mamba ta dindindin a ƙungiyar ƙasashe mafi ƙarfin tattalin arziki ta duniya ta G20, kamar yadda Prime Minister India Narendra Modi ya bayyana a yau Asabar, yana mai kara jaddada kudurinsa na ba da babbar dama ga kudancin duniya a matsayinsa na mai karɓar bakuncin babban taron ƙungiyar na bana. Sanarwar da Modi ya bayar a jawabinsa na buɗe taron G20 na ƙarshen mako yana zuwa ne a yayin da rikice-rikice a duniya da kuma rashin halartar wasu manyan gimshiƙai suke barazanar haifar da wuya iya cimma wata matsaya kan wasu muhimman al'amura. Duk da haka, an sami goyon baya sosai na saka ƙungiyar ta AU a cikin G20, wanda ya sa ta kasance ƙungiyar ƙasashe ta biyu da ta zama memba bayan ƙungiyar Tarayyar Turai. Bayan ba da sanarwar da kuma gaisawa da shugaban ƙungiyar AU na yanzu, wato shugaban ƙasar Comoros Ali Azali Assoumani, Modi ya kuma gayyace shi da ya ɗare kan kujerar wakilcin ƙungiyar a G20. Jita-jita kan ko gwamnatin Hindu mai kishin ƙasa ta Prime Minister Narendra Modi na ƙoƙarin sake sunan ƙasar India zuwa Bharat na ci gaba da zafafa a gefen taron G20 da ke gudana a New Delhi. Yayin da aka soma taron a yau Asabar, a jikin allon da ke gaban Prime Minister Modi an rubuta Bharat a maimakon India, wanda hakan ya bambanta da yadda lamarin yake a baya. A cikin jawabinsa na buɗe taron kuma a cikin harshen Hindi, Modi ya ce Bharat na maraba da wakilan taron a matsayin shugaban ƙungiyar G20. Muhawarar yiwuwar yunkurin sauya sunan ƙasar ta fara yin kamari ne a farkon wannan makon bayan gayyatar walimar cin abincin dare da shugaba Draupadi Murmu ya yi wa wakilan taron G20 ta fito da sunan shugaban Bharat. Ya kasance al'ada yin amfani da India a cikin sadarwar hukumar da aka aika cikin harshen Turanci. India, sunan da duniya ta san ƙasar da ke da mutane biliyan 1 da miliyan 400, an san shi a hukumance ta hanyoyi biyu.
Wato kundin tsarin mulkin ƙasar ya ce India, wato Bharat, za ta zama gamayyar jihohi. Batun ya janyo cece kuce, waɗanda ke goyon bayansa sun bayar da shawarar cewa ya kamata sunan Bharat ya fi zama muhimmi kan India, yayin da wasu ke yin Allah wadai da shi a matsayin wani yunkuri na jam'iyyar Bharatiya Janata ta Modi mai mulki, ko kuma BJP, na tsayar da tushen 'yan kishin Hindu gabanin babban zaɓen shekara mai zuwa.
To nan ba da jimawa Murtala zai kawo mana ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. Mutane fiye da 800 aka tabbatar sun mutu yanzu a sakamakon wata mummunar girgizar ƙasa da ta afkawa wasu yankunan ƙasar Maroko da ke da dogayen tsaunuka, kamar yadda hukumar kula da binciken yanayin ƙasa ta Amurka ta tabbatar. Wakiliyar Muryar Amurka Ramatu Garba Baba ta ji daga bakin wasu da suka tsallake rijiya da baya a wannan rahoton da ta haɗa mana daga Jamus.
لقد كنت في المغرب عندما حدث هذا. اهتزت الأرض مما أدى إلى سقوط التلفزيون وعداد الكهرباء.
Zara Zailani kenan, wata ɗaliba da girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 6.8 a ma'aunin Richter ta ritsa da ita a garin Marrakesh.
فتحت أختي الباب وطلبت منا النزول إلى الطابق السفلي. الطابق الثالث. الناس يبكون في الشارع. لماذا؟ لم أفهم شيء. اعتقدت أنها كانت نهاية العالم.
Nan tana mai cewa haka kawai na ji ƙasa na motsi, sai kawai kayan ɗakin suka yi ta faɗowa.
وكانت شقيقتي في حالة صدمة، وكان الباب مغلقا ولم تجد المفتاح للخروج إلا ساعدتها.
Ba shiri yayata ta buɗe mana ƙofa muka ruga ƙasa.
التفت بالذعر واعتقدت أنها
Muna kuka ba tare da mun san me ke faruwa ba.
المنزل.
Ni na zata ma tashin duniya ne.
بالذعر واعتقدت أنها ستموت محبوسة في المنزل.
To girgizar ƙasar dai ta lalata tarin gine-gine da layukan wutan lantarki da ma na sadarwa a wasu larduna shida da ke kudancin ƙasar da suka hada da Alhauz da Marrakesh da Ouarzazate da Azilal da Chichaoua da kuma Taroudant, kamar yadda mahukuntan ƙasar ta Morocco suka shaida. Al'amarin na jiya Juma'a dai ya auku ne da misalin ƙarfe 11 da minti 11 na dare agogon ƙasar. Ya kuma zo ne a daidai lokacin da wasu 'yan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasashen Burkina Faso da Uganda da Niger ke wani wasa na neman gurbi a gasar cin kofin ƙasashen Afirka ko CHAN da za a yi a bana. Abduzada Baraze na ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙwallon ƙafa daga Niger da ya shaida Muryar Amurka yadda shi da abokansa suka tsallake rijiya da baya.
Muna zamne cikin otal sai muka ji ɗaki ya fara girgizawa. Cikin girgizan nan mu dai mu duka muka zabura, muka fita da gudu, muka koma can waje. Allah ya sa da kwai teren na golf, sai muka je can muka gamu, muka jira mu gani abin da Allah zai yi. Mai lalle dai kai mun ji a cikin gari an yi hatsari da yawa. Wallahi abin bai daɗin ji.
To a nashi ɓangaren, Ibrahim Tikere ɗan jarida ne da ke bibiyan gasar ƙwallon ƙafar da ya bayyana yanayi na firgici da suka tsinci kai a lokacin aukuwar girgizar ƙasar da ya ce a gare su bakon abu ne.
Mu 'yan ƙasan Sahel wanda muke nan cikin ƙasashenmu nan Afirka na wurin Sahel, ba mu san wanga harkokin ba, wanga girgizar ƙasa ba. Don ka wanda ya yi ya ganta aka yi, gaskiya abin ba kyau gani. Yadda na gani da girgizar wurin da muke har muka yi gudu muka tai wurin da aka ɓoye mu, gaskiya mun shi girgiza, mun shi girgiza, sai ka aza tashin duniya ne kawai da a yi.
To kawo yanzu dai mutum sama da 800 hukumomin ƙasar suka tabbatar sun mutu, baya ga wasu ɗaruruwa da suka ji rauni da dubban da ke buƙatar taimako. Sai dai aikin jinƙai da aka soma gudanarwa cikin hanzari ya ci gaba da fuskantar ƙalubale saboda nisan yankunan daga manyan biranen ƙasar. Amma ministan cikin gida Abdulwafi Laftit ya ce suna duk mai yiwuwa don magance matsalolin da girgizar ƙasar ta haddasa.
تجندت السلطات المحلية
Ya ce a yanzu jami'an kiwon lafiya da 'yan kwana-kwana da na agajin gaggawa duk sun tashi haikan suna aikin da ya rataya a wuyansu na ceton rayuka da agaza mutane da ma tantance yawan asarar da aka tafka.
وتقديم المساعدات اللازمة وتقييم الأضرار.
Girgizar ƙasa dai mafi muni da Morocco ta taɓa gani shine wanda ya laƙuma rayuka kimanin 12,000 a shekarar 1960. Ramatu Garba Baba, Muryar Amurka, daga birnin Bonn a tarayyar Jamus.
A gaida Ramatu Garba Baba da wannan rahoton. To wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashin labaran duniyar.
An tarwatsa ofishin shalkwatar babbar jam'iyyar siyasar Rasha da ke birnin da Rashar ta mamaye na Polohy da ke yankin Zaporizhia Oblast na ƙasar Ukraine da yammacin jiya Juma'a, kamar yadda jaridar Independent ta Kiev ta ruwaito a yau Asabar. Magajin garin Melitopol ya ba da sanarwar lamarin a shafin Telegram, ya ce an kuma zakulo 'yan ƙasar Rasha da ke cikin ginin. Rasha ta yi ikirarin mamaye yankunan Ukraine na Kherson da Zaporizhia da Donetsk da kuma Luhansk. Dakarun Ukraine da wato na ƙara matsawa kan fagen dagar kariya na Rasha a garin Robotyne, a cewar ma'aikatar tsaron Birtaniya a cikin rahotonta na sirri kan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine a yau Asabar. Sanarwar, wadda aka wallafa a shafin X da aka fi sani da Twitter a da, ta kuma nuna cewa akwai yiwuwar Rasha ta kwashe sojojinta daga wasu yankunan fagen dagar don maye gurbin rundunonin da suka sami rauni a kusa da Robotyne. Ma'aikatar ta ce mai yiwuwa kwashe sojojin ya takaita ƙarfin Rasha na aiwatar da hare-hare a wasu yankunan daga, kuma akwai yiwuwar hakan na nuna matsin lamba kan layin tsaron na Rasha, musamman a kusa da garin. A ƙarshe, jami'an Amurka sun faɗa wa Muryar Amurka cewa an takaita yawan jiragen saman soji da ke sansanin soji a Jamhuriyar Nijar tun juyin mulkin da aka yi a ƙasar a cikin watan Yuli. Nijar na ɗaya daga cikin sansanonin Amurka na yaƙi da ta'addanci da tattara bayanan sirri na tsaro a yankin Afirka ta Yamma. Ana tayar da jiragen Amurka maras matuƙi daga sansanonin da ke Yamai, babban birnin ƙasar, da kuma Agades, kimanin kilomita 1,000 a arewa maso yamma. Suna kuma samar da mahanga babba daga saman yankin tafkin Chadi na ƙasar Kamaru da Chadi da Nijar da kuma Najeriya. A 'yan shekarun baya-bayan nan mayaƙan sun wato mayaƙan masu tsatsauran ra'ayin Islama sun addabi al'ummomin ƙasashen.
Murtala Faruku Sanyin na kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu daga Najeriya. Kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta yanke hukuncin korafe-korafe da jam'iyyun adawa uku suka shigar a gabanta tare da jin su miliyoyin naira. Ko menene hujjar yin hakan? Wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoton da ta aiko mana.
Kwamitin alkalai biyar a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Haruna Tsammani ya zama mafi tsawo a shari'a irin wannan da aka taɓa yi a ƙasar, wanda daga bisani ya yanke hukuncin cin tarar jam'iyyar Labour kuɗi wuri na gugan wuri har naira miliyan 47,910,431 da kwabo 87. Sai jam'iyyar PDP wacce aka ci tararta naira miliyan 23,391,101 da kwabo 45. A ƙarshe sai jam'iyyar APM wacce aka ci tararta naira miliyan 13,675,890. Duk wai akan sun shigar da ƙorafe-ƙorafe mara tushe, sun ɓata ma kotu lokaci wurin shigar da irin wannan ƙarar. Saboda haka dole su biya tarar cikin kwanaki 2. Ko menene jam'iyyar Labour take cewa kan wannan batu? Dr. Yunusa Tanko shine mai magana da yawun jam'iyyar.
Ba tauye haƙƙi ba ne, an yanke mana haƙƙi ne ma gaba ɗaya. Ba mu da haƙƙi, ba mu da ba a nuna mana mutunci ba ko ɗaya a cikin wannan shari'a. Su ma 'yan Najeriya ne, an sun ga abin da aka magudin da aka tafka a cikin wannan zaɓe. Amma suke cin mu tara ba kuma sun cin mutuncin mu. Kuma a kashe demokradiyya, abin da ake ƙoƙarin yi kenan. To abin da suka yi a ci gaba, ma'ana shine barawo ma zai iya zuwa ya zo ya nemi shugabancin Najeriya, kuma ba wanda ya isa hana shi, billahi lazi. Nan zuwa gobe za mu ɗaga kara, kuma ɗaga kara sai mu gani ko za mu iya biya ko ba za mu biya ba.
Su ma jam'iyyar PDP suna ganin babu yadda za a yi su biya waɗannan kuɗaɗe idan sun ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli, in ji ɗaya cikin masu magana da yawun ƙungiyar kamfe ɗin jam'iyyar, Umar Sani da Kat.
Abubuwan da suka zartar har da maganan kuɗin shine sakamakon wannan kotu. Saboda haka idan za mu ɗaukaka ƙara, dole ne a dakatar da wannan maganan biyan tara, domin ba ita ce kotu na ƙarshe ba. Kotun ƙarshe shine kotun koli na Supreme Court. Ita ce za ta iya cewa eh, ta tabbatar da wannan abin da kotun ta yi, ko kuma ta sauya abubuwan da wannan kotun ta yi. Saboda haka tsari shine mun ɗaukaka ƙara tun ajiyan, tun da kwana 14 ne muke da shi na shigar da ƙara, sannan kuma a saurari ƙaranmu. Saboda haka wannan cin tara, ina son tabbatar muke da cewa ba za mu biya tara ba, domin za mu ɗaukaka ƙara, Kuma idan kotun koli ta ce to lallai ta tabbatar da wannan tara, to a lokacin ne za mu biya, tunda da wannan kotun daga ita sai dai kotun Allah ya isa.
Amma ga Dr. Umar Ardo, wanda tuni ya fice daga jam'iyyar PDP, ya ce bai kamata jam'iyyar PDP ta nuna ɓacin rai a wannan shari'ar ba.
Sa'ilin da PDP suke gasa mini ayan zalunci a hannu, sannan in rugo zuwa kotu, kotu su ƙara mini garwashin wuta a kai. Me jama'a suka ce? Me PDP ta ce? Ai sa'ilin PDP da shugabanninta da kuma gwamnatocin da suka kafa sun ga kaman kayan ado suka yi da zalunci. Ato yanzu abun ya juye, teburi ya juye, reshe ya juye ga mujiya.
Sai dai a wajen mai da martani, jam'iyyar APM ta aiko da takarda cewa wanda ma ya wakilci jam'iyyar a shigar da wayannan ƙararrakin ba wakilinsu ba ne. Masanin harkokin shari'a Dr. Mai Nasara Umar ya ce kotu ta yi amfani da hurumin da kundin tsarin mulki ya bata ne.
Kotu tana da hurumi da za ta yi irin wannan. Muka ɗauki hurumin da ke ƙarƙashin sashe na 230 zuwa na 304 na tsarin mulkin Najeriya, inda kowace kotu take da hurumin shirya tsare-tsare da ka'idojin yadda za ta tafiyar da harkokin zamanta. To furucin kotu daidai yake da doka, tunda kotu ta furta ya zama doka. Amma dai na ɗauka kotu za ta yi la'akari da cewa duk wani wanda ya zo kotu a matsayin yana ƙara, wala Allah mai ƙara ne ko ba mai ba da shaida ne ko ma dai menene, ya zo ne ya taimaka wajen gina demokradiyya, ya zo ne kuma ya taimaka wajen gina shari'a, ya zo ne kuma ya ba da gudunmuwar shi wajen aikin da su kotunan suke yi. Saboda ai inda ba su zo ba, ai da ba za a samu tantancewa da fitar da wasu bayanai waɗanda suke kula a shari'a ba.
Bayan kotu ta kwashi fiye da sa'o'i 12 tana zama, kotun ta tabbatar da zaɓen shugaba Tinubu tare da yin watsi da duk wasu zarge-zarge da ake yi masa da jam'iyyarsa ta APC. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Madina Dauda, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Yadda suke iya gano takardun mota sun lalace ba tare da tsayar da motar ba saboda fasahar zamani. A yau ma za mu tashi ne daga wannan bayanin.
In ta wuce ma tana tafiya ma za ka gano cewa wannan ko takaddun shi ma ya kare, saboda akwai system da za ka sa motar tana tafiya, ka sa lambanta a cikin kwamfutan ka, za ta baka ai wannan ko takaddun shi sun kare ko bai da kaza kaza. To iyaka kai wangaya waje kaza moto take zuwa mai lamba kaza, ku yi arrest ɗinta, shikenan. Amma ba ka tsaya kana bin moto kana har abu ya
To ko shi sa na ga kalmar technology, wato kimiyya, a cikin sunan wannan cibiya. Kana nufin yanzu kuna yin amfani da wata na'ura kamar yadda ake gani a ƙasashen da suka ci gaba, ta yadda ba sai an rinka wannan guje-gujen ba?
Sai an guje-guje. Ai yanzu duk ba an wuce wannan, ba wanda zai tsaya yana maka wai abin na haka kawai moto ma. To yanzu ma Lagos su sun riga su sun yi fara irin na ƙasashen waje. A nan an samu wata mota da aka kawo mana, muna ma da paint booths, ka gane inda ake fentin motoci da muna gyare-gyare da motoci da waɗansu abu haka a nan cibiyar.
Ok, a nan cibiya.
To aka wata moto daga Lagos ta zo tana ana fenti, kawai sai ga mai motan su kaman Kano a Lagos, shi motan nashi ta karya doka da ta ko ta bi wanwe ne ko ta yi fakin ne da bai kamata ba, sai suka ɗauki hotonta sai suka tura ma shi mai motan, suka tura mai cewa motan shi ta karya doka, saboda haka ya zo ya biya tara kaza. Shi kuma ya san motan shi tana Zaria, tana wajen abin. So sai yana tunanin cewa to ko mun ɗauki motan shi ne mun je Lagos mun kada ya muka ce to wani ma zai je Lagos da wannan motar tun daga nan kaza kaza kaza.
Kun yi aiki da tun daga nan.
To aka je tsakaninmu da su abin nan muka sai suka tura mana hoton motan, sai muga motan ma ashe motan ashe an yi fake number ta ne a can Lagos din, kawai yana amfani da fake number din.
An yi lambar boge irin ta wannan mota take nan.
Mu mun gano cewa hoton da ya baya shi wannan moto saloon ne, can moto kuma irin wata irin mai kama da jeep ɗin ne.
Na ba iri ɗaya ba ne, amma lamba iri ɗaya.
Kaga ba moto ɗaya ba ne, ba iri ɗaya ba, lamba iri ɗaya. Amma shi wannan wanda ya kawo motar shine ainihin yake da rijistan lambar ɗin.
Lamba mai kyan.
So kaji saboda haka to kaga irin technology da ake amfani da shi kenan.
Kaga yanzu an kama shi da laifi biyu. Ga karya doka can yayi, gashi kuma bai da lamba ta gaske.
A ga wancan kuma a to wancan kuma su yanzu za su sai sun nemo wancan, saboda shi ba shi ne ya rijista da nan ba.
Eh, ina nufin wani shi wancan ɗin laifi biyu yayi.
Eh, to ai ta ina za su kama shi saboda fake number yayi?
Ba yadda za a je bai da address.
Ba da su kamo shi, eh, ba da address. Ainihin wannan da suka take cikin database din su shine yake da Namban su shike da abin nan. Saboda haka kaga an exonerating din shi, ba motan shi ba ne. To irin wannan technology da ake a shi, wani moto ma kana tsaye nan, amma dole ne su ma hukumomin da za su riƙa ba da irin kasu enforcement agency ne su kasance suna aiki da na'ura. Ba kawai ka je baka da na'ura, baka da means of communication, baka da computer da waɗansu abu da za ta riƙa duba maka wani abu ba. So kaji matsalan da ake ciki, amma sai gwamnati ta hukumomin jihohi din sun kafa wannan dokoki din so na yin amfani da abin nan. To sannan kuma akwai, muna da wani ɓarayi kuma muna ba mutane training akan horo akan yin tukin trailer.